إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu asubahin Laraba ne 15 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hijira tana 1447, daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan shine kasat na biyu daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun As-Sunanul Mahjuratu fi Siyam na الشيخ المحدث محمد ناصر الدين الألباني، Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alheri, Allah ya gafarta masa. Wannan littafi ne domin wata faɗakarwa game da abu wanda yake ko al'amuran da suke mahimmanci a game da azumi ko manufar shar'anta azumi, wanda Shekul Albani ya gabatar da muhadara, wata lacca, sai aka rubuce ta. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. A jiya mun fara jin a bayanai a da mun tsaya a kan, mun ji dalilai kan gabar Allah faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Domin wannan gaba ta ƙarshe, domin a ku samu takawa, da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Bukhari cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. To wannan, to da haka malam yi magana cewa azumin da yake shine mutum ba iya kamewa daga ci da sha ba, hatta daga dangin zunubai da sabo. Wannan yake kunshe ma'anar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa mutum ya bar ƙaunin zur da aiki da shi. Mutum azuminsa ya sa ya ƙara masa kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zama ƙari a kan kamewa daga dangin ci da sha, wanda shine sananne, ya kare daga dangin ayyuka kamar na haramtattu, kamar gulma da annamimanci da yasasshen zance da shaida ta ƙarya da ita ƙarya kanta da dukkanin munanan ayyuka waɗanda suke haramtattu. Da malam sai ci gaba da cewa min ajili zalika, domin haka ne, yajibu an ya'lama muslimuna jami'a, ya wajaba musulmai gabaki ɗaya su sani annal muftarati lis-sa'im, cewa abubuwan da suke karya azumi ga mai azumi, laysat hiya al-umurul madiya faqat, laysat hiya al-umurul madiyatu faqat. Malai ce ba iya Al'amura, abubuwan da suke na al'ada sanannu ba, ba su kaɗai ba ne. Al-ma'rufatu ijmalan, waɗanda sanannu ne ga baki ɗaya, an san da haka, na cewa fi ta'ami wa sharabi wal jima', na barin ci da sha da saduwa. Laisa hadha huwa siyamu faqat, wannan ba shi ba ne azumi kaɗai. Lidhalika, domin haka ne, yufarriqu wa yuqassimu ba'dul ulama, da haka ne wani sashi da malamai suka rarraba, suka karkasa al-muftaratu ila qismai, cewa abubuwan da ke karya azumi a kashi biyu ne. Saboda wannan malamai suka wani sashi suka karkasa, suka bambance, rarrabe tsakanin zuwa ga abubuwan da ke karya azumi guda biyu. Wa hadha, kuma haka ne, huwa maqasadi min hadhihi kalima, dalilin manufata shi a Shekul Albani game da yin wannan zancen tattaunawa fi hadhihi al fi hadhihi al-awinati al-mubaraka, a wannan lokaci mai albarka, insha Allah, idan Allah ya so. La siyama, musamman ma, wa qad jarat 'adatul khutaba'i wal uzza, musamman ma ya zama al'ada ne, ɗabi'u, al'adar masu huɗuba da wa'azi fi shahari Ramadan, la siyama, musamman, wa qad jarat 'adatul khutaba'i wal uzza, ya zama al'ada ga masu yin huɗubobi, faɗakarwa da wa'azozi, fi shahari Ramadan, a watan Ramadan, idza takallamu 'anil muftarat, idan za su yi magana daga abubuwan da suke karya azumi, za su faɗakar, za su yi magana game da abubuwan da ke ɓata azumi, lissa'in, ga mai azumi, innama ya takallamuna faqat 'anil muftaratil madiya, to suna yin magana ne kaɗai akan game da abubuwan da suke sanannu wanda kowa ya sani al'adance, mimma zakarna anifa, waɗanda muka ambata a baya, wanda jiya mun ji su, min at-ta'ami wash-sharabi wal jima', shine na a ci, dangin ci da sha da saduwa. To kawai sukan magana ne mutum ya kame daga ci ko sha da abin da zai zama ma'anar wannan saduwa da sauransu. Amma me sauran wasu abubuwan da suna karyawa a baɗanance, to ba a me da yawa daga cikin masu faɗakarwa ba sa yin haka. Shekul Albani ya ci gaba da cewa bayyana ma yambagi alaihim, wanda kuma abin ya dace gare su, kanasihina wa mudhakkirina li'ammatil muslimin, ga masu yin nasiha, tunatarwa, faɗakarwa ga dukkanin al'ummar musulmi, to ya dace, ya kamata gare su an yi dandanu kathiran wa kathiran jiddan, wata kan ya zama su doge su ba da mahimmanci da yawa ƙwarai da gaske, haular ismi Thani, wanda yake ɓangare na biyu, kaso na biyu, min al-muftarat, wanda shi ma yana karya azumi. Ya dace ya zama mai ba da mahimmanci ƙwarai da gaske Game da ɗaya kaso ɗin, ɗaya ɓangaren wanda shi ma yake a karya azumi. Zalika, domin haka, li'annan nasa i'tadu an yafhamu, domin mutane su lura, su sani, su fahimci anna siyama, cewa shi azumi, huwa minan nau'il awwal, yana daga cikin a nau'i na farko. Watakan shi kamewa ɗin daga nau'i na farko, al-imsaku anil muftaratil madiya, kamewa daga abubuwan da suke karya azumi sanannu al'adance. Walakin, sai dai, hunaka muftaratin ukhra, sai dai akwai wasu abubuwan da ke bata azumi na daban bayan waɗanda suke sanannu. Hiya muftaratin nastati'u an nusammiha. Shekul Albani ya ce waɗanda wasu abubuwa ne da suke karya azumi wanda za mu so mu sanya musu suna ko mu kira su da bil muftaratil ma'anawiyya, da dangin abubuwan da ke karya azumi amma na ma'ana, ba na zahiri ba. Mutum ya ci ya sha, wannan a fili yake, na zahiri ne. To amma me na watakan na ma'ana wanda ba a fili yake ba, to waɗannan su ne abin da Shekul Albani zai wannan jan hankalin da farkarwa a kai. Faƙad sami'tum ƙaulahu alaihi salatu wassalam anifa. Yace hakika kun ji maganar Annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, a ɗazu: mallam yada ƙaular zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda bai bar magana ta banza ba, yasasshiya, da aiki da ita, to Allah bai da buƙatar ya bar cinsa da shansa. Wannan hadisin ingantacce ne, hadisin Bukhari ne. Lidhalika, domin haka ne, yanbaghi ala kulli sa'im, ya dace ga dukkanin mai azumi, an yulahaza a nafsahu, ya watakan tambayi kansa, ya yi duba, ya lura da kansa, hal huwa sa'imun faqat anil muftaratil madiya, shin azumi kawai yake yi na barin daga kamewa daga abubuwan da suke karyawa na zahiri sanannu na al'ada, am huwa aidan sa'imun anil muftaratil ma'nawiyya, ko kuma yana kuma kamewa yin azumi daga dangin abubuwan da suke karya azumi na ma'ana ba na zahiri ba? Ai hal huwa hassana akhlaqahu, ma'anar shi ya kyautata ayyukansa, ɗabi'unsa sun watakan menene, sun kyautu. Wa hassana sulukahu, haka kuma a halayensa sun kyautu. Hinama da khala shahr Ramadan al-mubarak, lokacin da Ramadana, wata mai albarka, ya shiga, shin ya duba ɗabi'unsa da halayensa sun kyautu ne, sun gyaru koya? To wannan abin da mutum zai wannan, shin azumi yake menene na watakan na zahiri ko kuma me, ko kuma na ma'ana? Yana kamewa ne daga abin da suke karya azumi na zahiri ko kuma me, ko kuma ma'ana.
Shine ya duba ya ga ya ɗabi'unsa suke, ya halayensa suke lokacin shigan wata, sun ƙaru ne ko kuma suna nan. In kana kazalika, to idan ya zama haka ne, faƙad haƙaƙa ma'ana ƙaunihi tabaraka wa ta'ala fi akhiril aya. To haƙiƙa idan mutum ya samu kyawun ɗabi'u da halaye suka kyautu bayan shigar Ramadan, to haƙiƙa ya samu ma'anar faɗin Allah Maɗaukaki a ƙarshen ayar da ya ce la'allakum tattaqun, domin me? Ku samu tsoron Allah. Idan ya zama ɗabi'unsa da halayensa sun kyautu, to wannan ya samu wannan a ma'ana ɗin. Manufar shar'anta azumi don a samu tsoron Allah, to haƙiƙa ya tasirantu, wannan ma'anar ta tabbatu, ta gaskata zuwa gare shi. Amma maniqtasara fi siyamihi ala imtina'i 'an at-ta'ami wash-sharab, amma wanda ya taƙaita a azuminsa game da kamewa daga ci da sha, wa huwa sadir, to wannan ya wata kame bai rabauta ba, ya rabkana, ya gafala, shine sadir. Malam sai aje lamba as-sadir ƙila Allahi, ai ana nufin wanda ya rabkana, ya gafala. Wa ƙila, wasu kuma suka ce allazi la yahtamma li shay'in, wanda baya lura, baya damuwa da bawa al'amura mahimmanci ga komai. Wala yubali ma sani'a kuma sana, baya damuwa da abin da yake yi, watakan kamar sakaiwa, watakan bai menene yake yi, me wannan sakamakon abin, me tasirin wannan. To irin wanda ya rafkana ya gafala ne, bai ba wa al'amura mahimmanci, sannan me bai damuwa da lura da menene yake aikatawa. Malai ce alƙamusul muhit, a cikin za a samu wannan maganar wa haka za fi siha wal mu'jam, haka kuma da as-sihah da kuma al-mu'jam. To wannan ma'anar wannan kalmar kenan. Malai ya ce wa ma da fi akhlaqi tilka sayyi'a, kuma ya zama ya doge ya ci gaba da ɗabi'unsa munana, allati kana yumarisuha qabla Ramadan, wanda su waɗannan ɗabi'un yake da su kafin Ramadan. Wata Ramadana ya zo, ɗabi'un mutum ba su sauya ba, ɗabi'unsa, halayyarsa babu wani sauyi, babu watakan tasiri. Manufar shar'anta azumin domin a samu tsoron Allah, to watan ya zo ba a samu wani tasiri ba, babu ƙaruwa ko kyautatuwa da ɗabi'un mutane da ɗabi'un mutum da halayyarsa, ayyukansa ba kyautuwa suka yi ba, ba ƙaruwa suka yi na ƙwarai ba. Watakan yana nan akan ɗabi'un da ya zama yake gudana a kai munana, wanda kafin Ramadan dama a kansu yake. Falaisa huwa siyamul maqsud. Shekul Albani ya ce wannan ba shi ba ne azumi wanda yake ta manufar min hukumin shari'a, da wanda yake mai manufa ta shari'a, hukunci ta shari'a musulunci.
Da zarar bayan Ramadan ya zo, mutum ya babu abin da ya sauya na daga ɗabi'unsa da halayensa, suna nan akan ɗabi'unsa wanda kafin Ramadan. Shekul Albani ya ce wannan ba shi ba ne manufar shari'ar musulunci, ba shi ba ne manufar shar'anta azumi wanda musulunci ba. Hada shaharul mubarak, a cikin wannan wata mai albarka, ba shi ba ne a manufar shari'a na shar'anta azumi ba. Allazi ashara rabbuna azza wa jalla, wanda Ubangijinmu ya nuni da shi, ilaihi fi qawlihi, da ya nuni gare shi, zuwa gare shi a faɗinsa, ya ce la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah, ku samu takawa. To shi kuma wannan bai samu takawa ba, yana nan mai tsoron Allah bai ƙara ba, yana nan akan ɗabi'unsa. To wannan manufar bai mai ba, ba ta samu zuwa a gare shi ba. Lidhalika, malam ya ce domin haka ne na hannu nan sahu wa nuzakkiru, zami a nasiha da tunatarwa da faɗakarwa ikhwanina muslimin, ga 'yan uwanmu na musulunci, bi an ya tazakkaru, domin su faɗaka, su tuna, su tunasastu, hadhal mufattirul akhar, ga wannan abin da ke bata azumi, yasa azumin mutum ya zama bai da tasiri, wanda yake mai karya azumi, wanda yake na daban sabanin na zahiri, al-ma'anawi, wanda yake na ma'ana, alladhi qallama yatahaddathu anhu al-wu'azu wal murshidun, wanda ƙarancin yin magana a kansa, faɗakarwa, tattauna a kansa daga masu wa'azi da kuma shiryarwa, faɗakarwa suke, watakan ya karanta faɗakarwa game da shi. Fadlan an yakuna ammatal muslimina, domin a samu a daga gama garin musulmai, musulmai gabaki ɗaya su kasance ala zikirin wa ala tambihin, su zama cikin sani da faɗaka, bi hadha nau', da wannan nau'i, min al-muftarat, na daga min al-mufattirat, na daga abubuwan da ke karyawa. Ala, malai ku saurara, wahiyal muftaratil ma'anawiyya, shine watakan karyawa, abubuwan da ke karya azumi na ma'ana. To wannan shine ya zama zami wannan tunatarwar domin gabaki ɗan musulmai su sani da kuma faɗaka, su kasance cikin sani da faɗaka game da wannan nau'in na daga abubuwan da ke bata azumi, wanda shine batawa, karyawa na ma'ana. Ya ce hadha alladhi aradtu an udhakkira bihi, wannan ne ya sa na nufaci ne faɗakarwa da shi, ko udhkara bihi, na faɗe shi, na ambace shi, ikhwanina, amma na farko ne an udhakkira bihi, ne faɗakarwa, tunatarwa da shi, ikhwanina alhadirin, ga 'yan uwanmu waɗanda suke halasce, suke saurare. Ka amanta asali dama wata kan muhadara ce fi hadha almajlis at-tayyib, wa ga halarci a waɗannan majalisi wanda yake mai albarka, mai tsarki, insha Allah.
In Allah ya so, hatta ya kuna zalika, har hakan ya kasance sababan lahum, sababi gare su, fi ziyadati taqarrubihim ila Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama ƙari da za su samu na kusanci zuwa ga Allah Maɗaukaki, fi hadha shahril mubarak, a wannan wata mai albarka, shahru siyam, watan azumi, alladhi narju Allah, wanda muke fata Allah Maɗaukaki an yi wafiƙana jami'an, Allah ya datar da mu gabaki ɗaya, lil qiyami bi haqqi hadha ash-shahr al-mubarak, da tsayuwa ga baiwa ba da haƙƙi ga shi wannan watan mai albarka, min al-imsaki, na daga kamewa, anil mufattiratil madiyya, kamewa daga abubuwan da ke karya azumi na zahiri, na al'ada sanannu, wal ma'anawiyya, da kuma na ma'ana wanda yake na ɓoye. To wannan ita ce wannan gaba ɗin. Thumma, ya ci gaba da cewa sannan bil idafati ila hadhihi kalima, sannan dangantaka, dangantawa, ƙari ga wannan faɗakarwa, tattaunawar zance, arju, ina fatan, an tantabihu na watakan an tantabihu lima sayulqi alaikum, ina fatan za ku faɗaka da lura da abin da za mu ambata, min ba'd al-umuri allati aghfalaha al-jumhur, wani za mu ambata na sashin al'amura, abubuwan da aka samu da yawa, min ammatil musulmin, da yawa daga cikin gabaki ɗayan musulmai suka gafala game da shi. Bal, bari ma, wa min khassatihim, daga keɓantacce daga cikinsu, hunaka hadithu ɗalama ahmalu bisababi hadithin akhar, watakan wanda ɗalama ahmal, tsawon lokaci ya zama aka yi watsi da shi, bisababi hadithin akhar, sababi da wani hadisi daban, lam yastati jamahirin nas, wanda da yawa daga cikin mutane watakan wasu iya an yi jima'u bainahuma, ba su iya tattara da haɗa su ba, tatbiqan, a aikace, wa amalan, da kuma me a aiki. Ala, wannan hadisin saurara, shine wa huwa qawluhu alaihi salatu wassalam, shine faɗin Annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa: la tazalu ummati bi khair, al'ummata ba za ta gushe ba cikin alheri, ma'ajjalul fitr, matuƙar suna gaggauta buɗe baki, wa akharu suhur, sannan kuma suna jinkirta buɗe baki, yin sahur. Wannan shi ma yana gabace da Shekul Albani ya zama aka ƙara samu mai al'umma wata kan me suka yi watsi da wannan shi ma hadisin wanda yake magana kan gaggauta buɗe baki da kuma jinkirta sahur. Nali aje lamba a nan, aka ce fi sahihaini bi lafaz, a cikin Sahih Bukhari da Muslim da lafazin la yazalu nas Mutane ba za su gushe ba, bi khairin, suna cikin alheri, ma'ajjalul fitr, matakar za su gaggauta buɗe baki. Wasu hawo Shekul Albani, a Shekul Albani ya inganta hadhihi lafza, wannan lafazin, min hadisi Anas, daga hadisin Anas, bi majmu'i shawahidiha, da kuma da dukkanin hada hadisan da suke shaida ga juna, bi lafaz, da lafazin bakiru bil iftar, a ku kasance masu gaggawa da buɗe baki, wa akhiru sahur, da kuma jinkirta yin sahur. Wannan at-Tabarani ne ya wata kan ya rawaito wannan hadisin da aka ji, a bakiru a bil iftar, ku zama masu gaggawa ga yin buɗe baki da kuma jinkirta sahur. Na biyu kuma fi Sunan Abi Dawud wa gairi bi lafaz, wanda ke cikin Sunan na Abu Dawud da waninsa da lafazin la tazalu ummati bi khair, al'ummata ba za ta gushe ba tana cikin alheri, aw qala ala fitra, tana kan turba ta daidai fitra, ma lam yu'akhiru al-maghrib, matuƙar al'umma ba ta zama tana jinkirta faduwar rana ba, ila an tashtabaka an tashtabaka tash ila an tashtabaka nujum, ila an tashtabaka nujum, zuwa a tana jinkirta faduwar rana zuwa haɗuwar ko shigar taurari. To matuƙar al'umma ta ba ta haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ta gushe tana cikin alheri. Na ganin kasa ɗin ya wannan, bari mu tsaya a wannan, gobe sai mu tashi akan wannan gaba ɗin. Allah Maɗaukakin sarki a samu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina son ƙarin bayani game da maganan na zahiri na ɓacin azumi da na ɓoye ɗin nan.
In ta ai shi ne wannan duk yana wannan ne, shi ne dangin abubuwan da suke bata azumi na ɓoye, shi ne abubuwan sabo. Shi ne annabi ga hadisi cewa duk wanda bai bar yasasshen zance ba da aiki da shi, wata kan wanda nau'i ne na saɓon Allah da ayyukan laifuka, to Allah bai buƙatar ya bacci da sha. Wata kan ba abin da yake na zahiri ba sananne, barin ci da sha kaɗai ba shi ba ne kaɗai azumi, a'a, barin laifuka da dukkanin munana mutumin ya nisanta su, ya kame daga barinsu, ba iya wanda wannan shine manufar a sharɗanta azumi, shine manufar Allah, shine mai dan a samu mai azumin ya sa wa mutum tsoron Allah ko ya ƙara mutum tsoron Allah. To da haka daga cikin ma'anar azumi shine mai barin dangin ci da sha da saduwa. To amma ba shi ba ne kaɗai, da kuma mai kamewa daga barin ayyukan laifuka da sabo. To wannan shine azumin abin nema, shine mutum zai dace da manufa ta sharɗanta azumin da shari'a ta yi domin me a samu tsoron Allah. Haka Allah ya bayyana. To shine malamai suka wannan akwai a zahiri waɗanda aka san ne karyawa, ci da sha. To sannan kuma me a ɓoye kuma akwai abubuwan da me ba a zahiri suke ba, su ma me suke karyawa, shine ayyukan sabo da wannan. Shine damun ma manufar karantar da me, shine manufar ma karatun, Mun ji na zahiri hukunce-hukuncen sunnoni da laduba, to ga kuma abubuwan da su ma sukan ɓata azumi, amma me a ɓoye suke, domin na ma'ana ne, ba abubuwa ba ne sanannu, abubuwa ne ɓoyayyu. Yani ko Allah ka samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.